Kuna jin abin da nake gaya muku? To ku tsaya ku yi karatu bil haƙƙi da gaskiya. Ku nemi ilimi tsakaninku da Allah. Kar ku yi abokanai 'yan iska. Kar ku yi abokanai shashashashu. Duk lokacin da kuka samu ilimin Alƙur'ani ko na zamani, ko bayan mutuwar iyayenku zai muku amfani. Yanzu kar ku ga an kawo ku wannan garin ku ga ko ba a son ku ne. Ko ba ku ji ba? Duk abin da za ku yi a duniya ka zama kana da ilimi ko na boko ko na Muhammadiya. Kun fahimce ni? Ku kiyayi yawon banza, ku kiyaye abokanai shashashu, kuma ku tsaya ku riƙe addini. Duk inda kuka je yawon bara kuka dawo, ku tabbatar kun yi sallah, kuma ku mayar da hankali akan Allahnku. Kuma duk abin da malaminku yake gaya muku yi amfani da shi. Ku yi biyayya a malamanku, ku yi biyayya a gardawan da suke gaba da ku. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya sa ku zama masu tsoron Allah. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin iyayenku. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin malamanku. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya tashe ku da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah ya ciyar da mu, ya ciyar da addininsa gaba. Na gode, Allah ya saka muku ko?
Action.
To jama'an Najeriya, mu muna gaya muku cewa maganar nan dai akan Buhari muna nan akan ta. Kuma babu gudu, babu ja da baya, Buhari zai ci zaɓe kuma zai dawo kujerarsa tare da gwamnoninsa kakaf na jam'iyyar APC. Idan akwai wani mutumin da yake ganin shi burarre ne ko gagararre ne ko ya isa, to ka koma ka sake tanadin shiga farauta. Buhari ya daɗe da riƙe gangi a ƙugunsa, kuma muna gaya muku billahi lazi huwar rahamanu, Ganduje zai ci zaɓe a Kano, ba ma shakka. El Rufa'i zai kama Kaduna, Mai Mala zai kama Yobe, Zulum zai kama Borno, Bindo zai kama Adamawa, Atiku zai riƙe Kebbi, Badaru zai riƙe Jigawa, wallahi Barista Abubakar Babban Makama zai riƙe Bauchi. Jam'iyyar APC nan da kuke gani babu canji, babu shakin, ba ɗar ba ɗar daga sama har ƙasa APC sun can faɗar Buhari. Ba za mu yi angulu da kan zabuwa ba, in kunne ya ji jiki ya tsira. Duk wanda ya kuskura daga federal government ko jiha ko local government ya zo ya angulu da kan zabuwa muka same shi, zai gane kuransa. Gwamnonin APC babu rago, babu jahili. Kuma gwamnoninmu na APC ina tabbatar muku sun san farillan sallah, sun san mustahaban sallah. Ina gaya muku sun san sunnonin alwala, sun san farillan alwala. Wai wani yana takara yana neman shugabanci kake nema, wai aka ma tambaya kan annaba kace wai akwai Annabi Umar. Wai ga ma akwai Annabi Umar? Ka je ka sake karatu, ka girma gun kanwarka sai neman kuɗi, baka da ilimin addini, baka da ilimin addini sai neman kuɗi. To Najeriya ta Buhari ce to dar kada ran kada hankar mai gani ya taka makaho sai Buhari wallahi.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya ba da gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Wayannan su ne suke bai a ɓangaren iyaye fa?
Ɓangaren iyaye maza, to zai wuce in ce ma ni cikin wanda suke burge ni ba Rabi'u Rikadawa. Acting ɗinsa yana burge ni sosai da sosai.
Ɓangaren iyaye fa mata?
Eh, ai na kasu shine na ce ma Asma'u Sani.
Ok, Anti Ma'u kenan.
Ma'u.
To yayin da ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood, wanne ƙalubale ka riska? Ka san aka yi ana ganin kamar 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskancin aka ɗauko sai a ce ɗan fim ne ko 'yar fim ce. To lokacin da za ka fara, wani ƙalubale ka riska? Ko kawai lokacin da ka ce za ka fara an yadda kawai ka je ka fara, ko a'a ka riski wasu ƙalubalai?
Eh to, an zo gurin ka zo da babban magana. Ai ita rayuwa da kake ganin ta ba ma wai sai lallai masana'antar Kannywood ba, duk inda kake rayuwa, walau makaranta, walau anguwa, walau cikin gida, walau ina ne, dole ne baka rasa mutumin arziki da mutumin kirki, kowa da yanayin kalar tarbiyyarsa. Gaskiya lokacin da zan fara harkar fim a gida, ko da na zauna da iyayena muka yi shawara da su, ba su ƙalubalance ni akan komai ba, kawai sun ce min cewa su sun san irin kalar tarbiyyar da suka bani. Don haka duk inda zan je kar na manta cewa ni musulmi ne.
Kuma sannan kan na manta da darajar gidanmu da irin kalar tarbiyyar da suka bani, kuma kan na sauka daga kan addinin Musulunci, sannan kuma da riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kuma abin da muka.